Ji irin abin nan, wai an zo kama gwani gida.
Me ya faru?
Da aka zo kama jarumi gida, aka fito da shi, aka ɗaura ma ankwa. Ku ɗan ƙyale da Allah dan yi wani abu. Sai suka koma gefe, ya sa kafa ya harbi can, ya karci can, ya bubbuga can, ya tuttuga can, duk ya zazzana, ya zazzana. Aka ce masa, to me kake nufi? Yace ai tunda an san ni jarumi ne, in an zo ba a ce an tafi da ni salin alin ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ko ba komai an yi ruwa a ƙofar gida.
Ba Jamilu Musa ya turo sako, ya ce a faɗa maka ka faɗa Baba Ganduje.
To.
Ya ce dan Allah a gargaɗi masu yunƙurin ɗaukar ƙwaryar nono a ɗora yaro a Kano. Ban san me yake nufi ba.
To wannan shawara ya zo da ita, sai an yi tunani. To muna gaya mai girma Abdullahi Umar Ganduje, har yau dai ka sani Kano 'ya'yanka ne, wani babban ɗanka ya bada shawara ko?
Gaskiya kam.
Ya ce a kiyaye ɗaukar ƙwarya, yara su kiyaye ɗaukar ƙwarya. Ai ka san yawanci sukan ɗau ƙwaryar su ɓarar da nona.
To amma ni na kasa gane karatun tun da na karanta, na ce to ina jin sai mun tattauna zan gane.
Ai bari ne yake yawa, su yara wajen tsallaka titi yanzu kaji sun zub da ƙwarya. In dawa ce su zubar a titi, in nono ne su zubar a titi.
To a ɗora musu gammo maganin digirgire.
To manya ai su da gamman su, su manya ba sai sun yi gammo ba, kansu ma gammo ne. Manya za su iya ɗaukar ƙwarya, hana yara ɗaukar ƙwarya.
Kai ba ka goyi ba ka a ba yaro ƙwarya a Kano?
A'a, ba shawara ya kawo ba, tuni ni na gaya Baba Ganduje wannan saƙo ma ya ji ni.
To amma in yaro ya zo da kuɗin sa ba, Alhaji Garba?
Shi kenan sai a karɓi kuɗin a bashi haƙuri. Ai wani sa'in ma sai ka karɓi kuɗin yaro ka danka ma alewa, ka je ka ajiye masa, in yi wayo sai ka bashi. Ana yin haka ya Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake Kabiru, muna godiya ga shugabanni.
To kai za ka je ka karɓi kuɗin yaro?
A'a, to yaro da kuɗin sa ba ci aka Baba Ganduje ya ga a daina ɗora ƙwarya ba? To ai ba ci aka Garba ya karɓi kuɗin yaro ba, ni ina ruwana da kuɗin yaro da zan karɓa, ina zan kai su? Ai ba zan iya wannan aiki ba ni.
Duk da dai na ji 'yan Najeriya ba suna wasu 'yan maganganu a bayan gida.
To suka ce me?
Sun ce sautin ƙarar kuɗi ya fi farasitamol saurin sauke zazzaɓin zamani.
Su so su ƙara kuɗi. Muna kira ga shugabanni, duk wanda bai da lafiya an je duba shi a je bar kuɗi. Da Allah jama'an an je dubiya dinga ba da kuɗi, ba su kaɗai suke son kuɗi a dubiya ba, wannan zancen nasu kowa ma yana ƙaunarsa.
A yi cewa suka koda kun ba da kuɗin za a karɓa a riƙe kuma a nuna muku kuɗi sa ba.
A'a, ya fi ce maganin malaria ne ko?
Ka da ya kamanta ko alade ya yi wanka ba zai daina zama a cikin dauɗa ba.
To kai ka san wankan alade ma, ni da wankan sa da kazantar sa ma gwara ma ya kazanta na fi ganin sa. Da yi wanka ya shigo cikin masu kyau, gwara ma ya zauna a datti.
Ko gama karɓar gwamnoni 'yan Najeriya su yi muku wanka.
Allah ya kai mu, to ai lokaci alƙali.
Garba Kware ya ce jagorancin shugaba Tinubu laya ta kyawun rufi, domin ku halin rana zafi inuwa kuna da ake fama a karnin baya yanzu an samu sassauci da sawaba. Saboda haka ya ce akwai buƙatar 'yan ƙasa a wannan karni su risina aikansa ga sunan tsabubu, akwai buƙata a kauce 'yan tsibu wanda suke buƙatar su kai shi ƙasa.
Abokin aiki, mai girma ministan tsaro Christopher Musa ya fara idar da sakonsa ko? An ce yau sun fada Sokoto sun yi aikin nasu, an samu wani dan karere na dama da wancan, an ce an yi awon gaba da shi.
Sojojin Najeriya sun yi ajalin Kacalla Kallamu na hannun damar Bello Turji a Sokoto.
Da shi da wasu jama'arsa ko? To nan zai mu musu addu'a ko Kabiru?
Mutane fa suna mamaki bisa wannan al'amari.
Na me?
Me yasa tattabara ba ta jin hayaniya sai ta tashi?
To in ta tayi ita take yin hayaniya ai sai ta ji a batta ai.
Wai dama za ku iya magance wannan matsalar wani kawai A to ai gashi yanzu kun fara motsawa da kuka ji Amurka ta motsa.
Kullum koyo na me? To muna godiya ta musamman dai ga shugabannin sojoji da shugabannin tsaro. Ita irin wannan aron gama an yi ta ai daman kullum mu addu'a muke Allah ya kawo ƙarshen wannan bacin rai ko?
Wato Christopher Musa, ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba.
Mazaje masu koran masu laifi, masu kama masu laifi, masu halaka masu laifi. Eh, wai Bahaushe ya ce ai da mai kama ake kota Kabiru. Eh, muna jinjina ɓangaren sojoji, harkar tsaro muna jinjina musu, amma dai Allah ka ƙara tsare mana ƙasar mu Kabiru.
Amma ciro fa ɗaya, biyu, uku a gindin hatsi ba zai sa ce an ƙara da yabanya ba.
In guda biyar ne hatsin aka cire uku, ai kaga saura biyu ko Kabiru?
Kai dai ka sani mutumin karkara ne kai, daga lokacin ne ma take manyan ƙwaya ai.
Daga sannan take ƙara kumbura ta haihu.
Shi ne abin tsoron, an ce ba ku shirya ba, ɗaya biyu ba magani ba ne.
Wannan wani kintace ne irin naka Kabiru. Ai amfanin kirki shi ne yake yaɗuwa. Ai abu mai albarka ne yake haihuwa. Amma abin da aka ce an tsine masa Kabiru, ina zai wani auki, ina zai tasiri, ba inda zai je. Haka yake Kabiru, Allah ka tsare.
Wato Christopher Musa ya dawo da ɗuminsa.
Ya dawo da zafinsa, maza ba su wuta sama da gar.
Labari ne ma iya cewa gwamnan Rivers wato Fubara ya bar PDP ya koma APC.
Ya koma APC ko? To yanzu Kabiru, dan Allah gwamnan mu nawa yanzu a lissafin ka? Yanzu gwamnan mu nawa a Najeriya? To wai wannan Kabiru.
Na'am.
Ai jiya ma wani yake korafi ke cewa dan Allah dan Annabi Garba kar ku mai da jam'iyya falle ɗaya. Na ce to ai da ni zan mai da jam'iyyar falle ɗaya da yanzu na mayar.
Tofa.
Wai a irin kiran da muke ni da kai, wai mai kira ga shugaban ƙasa da Allah ya ƙyale jam'iyyun nan, duk da ya san ba ka da shugaban ƙasa za su yi ba, amma dai ya bari a ɗan yi dimokuraɗiyya, duniya ta shaida an ɗan yi wani abu, an yi tunja tunja. Na ce a'a, na ce ka ji irin abin nan, wai an zo kama gwani gida.
Me ya faru?
Da aka zo kama jarumi gida, aka fito da shi, aka ɗaura man ankwa. Ku ɗan ƙyale da Allah ɗan yi wani abu. Sai suka koma gefe, ya sa kafa ya harbi can, ya karci can, ya bubbuga can, ya tuttuga can, duk ya zazzana ya zazzana. Aka ce masa to me kake nufi? Yace ai tunda an san ni jarumi ne, in an zo ba a ce an tafi da ni salin alin ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ko ba komai an yi ruwa a ƙofar gida.
Amma menene abin murna dan Fubara ya koma APC?
A'a, to ai namu ne yanzu ko?
Eh, na naku mutumin da kuka yi mai ƙarfi, kuka ƙwace mai mulki, kuka zare ido wata 6 baya kan kujera, kuka yi mai shaƙe mutuwa, sannan kuka dawo da shi APC.
Yana daga cikin gwamnonin da suka yarda cewa fa gwamnatin nan mai adalci ce, ta yi masa adalci, ta gano kurakurai na rikici a gari, ta kawo abin da kuke cewa state emergency, an dakatar da duk fitinu, kuma gari ya koma lafiya, an maimar da kujerarsa.
Ta dai tabbata irin abin nan, ko dai gyaɗa ta mai ko ta sha matsa a hannun ku, shine tsarin ku, Alhaji Garba.
To ai da man gyaɗa an yi ta ne dan mai laifi ne in ta yi man, ba dan man aka yi ta ba. Kai mai zaka ci da ita ba ta da man gyaɗa, Kabiru? Shi mai amfanin ya zauna a jam'iyyar da ba kowa?
Amma ka manta karo karo hatsin bara ba kowa ke cin tuwansa ba.
Ai kowa da ka gani ya ci karo karo, kowa ne ne. In dai dan adam ne, kowa ya taba cin karo karo.
Ka da ya kamanta ko alade yayi wanka ba zai daina zama a cikin dauɗa ba.
To kai ka san wankan alade ma, ni da wankan sa da kazantar sa ma gwara ma ya kazanta na fi ganin sa. Eh, da yi wanka ya shigo cikin masu kyau, gwara ma ya zauna a datti.
Ko gama karɓar gwamnoni 'yan Najeriya su yi muku wanka.
Allah ya kai mu. To ai lokaci alƙali ita nan ai da nan akwai mai ita, ba ta wani bace.
Ka san dai kura ba ta zuwa biki sai an yanka raƙumi ko?
Kura uwar ta adi, kai ka san garin su. Kura da ita garin ma da yanzu mun kashe sheki, ha me za mu da ita?
Kai na baba, kai na baba.
Eh, Allah wallahi, ai Allah ne da duniya, Allah ne da lahira.
To amma nan shi gwamnan Osun ya ce ba shi ba shiga APC, ya ce a kai kasuwa.
To.
Ya koma AP, wato Accord Party, amma sun ba shi takarar gwamna a karo na biyu.
Ai na ji abu ana taimar dariya a gari, na gani a waya. Yara yan social media suna taimar dariya, suna cewa to wai wannan wai anya ba kwala da yake tarawa ba.
To fa.
Eh, na ce to wannan kar ku fasara, ku batta dai a matsayin kwalaban ko?
Ban gane me kake nufi ba, Alhaji Garba.
A to yanzu jam'iyyar da ba kowa, ina laifi ma? Ni abin da yake man dariya, su wannan sabuwar jam'iyyar ba sa karɓa ne? Tambaye ni, Kabiru.
Menene sirrin cin zaɓe, al'umma ne ko jam'iyya?
Jama'a ne.
To ai al'umma suna tare da shi.
Al'umma ba su suke tare da mu. Shi ba mu raina shi ba a garin su. Ai gwamna ba ƙarya ba ne. Duk maganganun da muke da kai, nakan gaya mutane cewa gwamna fa ba ƙarya ba ne. In aka ce da kai ga gwamna, ya fi ƙarfin a ce wai ba wani abu ne. Gwamna waye, gwamna waye. Ƙarya ne, gwamna wani abu ne. Duk inda gwamna yake ai ba wani abu ne, Kabiru.
Alhaji Garba, kamata ta yi wannan gwamna a yi masa jinjina.
Ko jinjina ga gwamnan wofi.
Ka san an ce wanda ya zo da kafa bai kamata ya manta da hanyar da ta kawo shi ba, domin idan bakunta ta ƙare gida zai koma.
Allah sarki, to ai shi gidan ya bari ya fada daji. Ai Shata ya yi wata magana ko, Kabiru?
Ya ce mai Shata?
Ya ce in ɗan ƙauye ya koma birni ya ci gaba rayuwarsa ko? Amma kaga ɗan birni ya ninka ƙauye, to rayuwarsa ta masa ruɗu. Eh, ya shiga cikin tsammani. Ai shi yana birni ne kawai sai ya danna ƙauye.
A iya cewa wannan mutumin firgicin ku ne.
Shi mutumin?
A'a, kai ma ka sani.
Shi kenan ya yi nasara ya firgita ni. To kaga ko iya nan barkarsa ko? Sannu firgita Garba.
Alhaji Garba, me yasa wasu mutanen sun fi buƙatar kuka sama da dariya ne wai?
A to ya danganta ai. Ai kaga an ka lura halin dabbobi kenan ne da suke da shi ko? Ita kaza an ta ci gishiri ai jikinta take gyarawa.
A'a.
Eh, in kaga kaza tana cin gishiri ai so take a ji ɗanɗananta.
Duk da dai na ji 'yan Najeriya ba suna wasu 'yan maganganu a bayan gida.
To suka ce me?
Sun ce sautin ƙarar kuɗi ya fi farasitamol saurin sauke zazzaɓin zamani.
Su so su ƙara kuɗi.
Eh, sun fi farasitamol saurin sauke zazzaɓin zamani, amma sun ce ko da za ku ba da kuɗi sai sun maganin ku.
Zan yarda da su. To muna kira ga shugabanni, duk wanda bai da lafiya an je duba shi a je bar kuɗi.
Da Allah jama'an an je dubiya dinga ba da kuɗi, ba su kaɗai suke son kuɗi a dubiya ba, wannan zancen nasu kowa ma yana ƙaunarsa.
A yi cewa suka koda kun ba da kuɗin za a karɓa a riƙe kuma a nuna muku ku isa ba.
A'a, ya fi ce maganin malaria ne ko?
Ya ma fi paracetamol saurin saukar da zazzaɓin zamani.
To ai ko dole za su yi mana rana duk abin da ya fi malaria kaga shawara shi ya bayar kawai, tunda ya faɗa haka kawai ya bari mu ma mu gaya shugabanni a riga ba da kuɗin dubiya 'yan Najeriya. Eh, muna kira a riga ba da kuɗin dubiya.
Alhaji Garba, akwai sirrin da kifi ya sani baki bai buɗa ba.
To kifi.
Eh.
To a sai je da sirrinsa. To kaga wannan kifi a sirri ne iya shi da shi ko?
Eh.
Eh, shi kaɗai zai amfane shi kaɗai zai cutar, ba ruwan mu wannan. Mu ya fito waje kawai ya ganye a kwanan soya, ba ruwan mu.
A batun ko murna da kuke gwamnan jihar Rivers ya koma jam'iyyar APC.
Eh.
PDP ta magana ta ce ya kamata a jajanta masa.
Allah sarki. To PDP, au, to PDP ko?
Eh.
To muna jajanta masa. Ka san dalili, ka tambaye su mana.
To menene dalili, Alhaji Garba?
Ai ba shi kaɗai ba jam'iyyar su ya komo jam'iyyar APC ba. Amma da yake APC ce barazanar su ita ce ta yi hankalin su.
To fa.
Ka su wannan 'yan jam'iyyar gaba ɗayan su 'yan jam'iyya ne dan adawa da Tinubu. Eh, ba su ba jam'iyya ne dan adawa ta da'a ko kuma dan kawo ci gaba a ƙasa ba. A'a, su mutane ne da Tinubu ya hana su minista yawancin su.
Alhaji Garba, kar ka manta ko ya bar gida, gida ya bar shi.
Haka zance yake, yanzu manya.
To ba ka tsammanin wancan tsarin butulcin da ya yi su ma al'ummar jihar Rivers za su nuna mai cewa bai kyauta ba?
To ba sai su hukunta shi ba, ba ga su gashi nan ba. Eh, dai haka sun ga shi ne daidai sai su hukunta shi, ina ruwan wani da wani.
Kai ma ka yarda 'yan jihar Rivers su koya mai darasi karatu na asara?
A'a, ai ni na san gwamna dai ba wasa ba ne, ba kuma tatsuniya ba ne, kuma Allah ne yake cewa ka zama gwamna ka zama. Ai kai kace za su hukunta shi ko?
To a nan ma dai ana raɗe raɗin cewa gwamnan Bauchi zai koma PRP, amma jam'iyyar ta ce koda da gaske ne ba ta buƙatar sa, a jihar sa bai aikata komai ba.
To ai na ji yara sun sa masa suna. Wai shi ne makaɗin shago.
Kai na baba, kai na baba.
Ka san duk inda ya je taro shi ke cewa a buge wani a bar wani.
A'a, wancan gwamna dai ɗan kishin ƙasa ne da kuma kare demokuraɗiyya.
A'a, to ba PRP ita za yi bane mai nace na Allah ya kai shi lafiya. Ai wai ina ga
Ai raɗe raɗi ake cewa su ne sun ce koda da gaske ne ba su buƙatar shi.
Kaga in ya bar PDP ai ya huta da raban damba ko? Ko dan ya huta ya bar PDP ya fita ya tafi PRP. Ni da zai da ni ma sai ya dawo APC, Kabiru.
Alhaji Garba, ai an ce kurame ba su da daɗin faɗa.
To su kurame ko?
A'a, ba su da daɗin faɗa aka ce.
To Allah bai haɗa faɗa da kurma ba.
Kuma wanda ya rasa hankali shi ke nema a ƙirga masa gashi, kaga shi da hankalinsa.
Eh, to Allah sauwaƙe, lalle ko wannan cewa ƙirga maka gashi ya zama mahaukaci. To abin da zaka faɗa, Kabiru. Ni a nan hasken da zaka bani kawai, wannan bawan Allah ya tattara ya bar PDP wata nasara ce a gare shi ko shi kadai ko? To ka bar PDP, gwamnan Bauchi, ka bar PDP domin ni ban ga wani amfanin ta ba. Ka zauna kullum ta Allah kai kadai kana cewa ayi haƙuri, kowa ya fita ya barka.
To a nan ma Jamilu Musa ya turo sako ya ce a faɗa maka ka faɗa Baba Ganduje.
To.
Ya ce dan Allah a gargaɗi masu yunƙurin ɗaukar ƙwaryar nono a ɗora yaro a Kano, ban san me yake nufi ba.
To wannan shawara ya zo da ita sai an yi tunani. Eh, to muna gaya mai girma Abdullahi Umar Ganduje, har yau dai ka sani Kano 'ya'yanka ne, wani babban ɗanka ya bada shawara ko?
Gaskiya kam.
Eh, ya ce a kiyaye ɗaukar ƙwarya, yara su kiyaye ɗaukar ƙwarya, ai ka san yawanci suka ɗau ƙwaryar su ɓarar da nona. Eh,
To amma ni na kasa gane karatun tun da na karanta, na ce to ina jin sai mun tattauna zan gane.
Ai bari ne yake yawa, su yara wajen tsallaka titi yanzu kaji sun zub da ƙwarya. Eh, in dawa ce su zubar a titi, in nono ne su zubar a titi.
To a ɗora musu gammoman maganin da girgire.
To manya ai su da gamman su, su manya ba sai sun yi gammo ba, kansu ma gammo ne. Eh, manya za su iya ɗaukar ƙwarya, hana yara ɗaukar ƙwarya.
Kai ba ka goyi ba ka a ba yaro ƙwarya a Kano?
A'a, ba shawara ya kawo ba, tuni ni na gaya Baba Ganduje wannan saƙo ma ya ji ni.
To amma in yaro ya zo da kuɗinsa ba, Alhaji Garba?
Shi kenan sai a karɓi kuɗin a bashi haƙuri. Ai wani sa'in ma sai ka karɓi kuɗin yaro ka danka ma alewa ka je ka ajiye masa, in yi wayo sai ka bashi. Eh, ana yin haka ya Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake Kabiru, muna godiya ga shugabanni.
To kai za ka je ka karɓi kuɗin yaro?
A'a, to yaro da kuɗinsa ba ce aka yi Baba Ganduje ya je a daina ɗora ƙwarya ba? To ai ba ce aka yi Garba ya karɓi kuɗin yaro ba, ni ina ruwana da kuɗin yaro da zan karɓa, ina zan kai su? Ai ba zan iya.